Wani irin haɗari ne da yake kewaye da wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Wato wani abin da ake cewa sharrun ne labudda minhu, wani al'amari ne da yake cutar da mu, kuma dole ba yadda muka iya sai mun tafi tare da shi. Wato shine zargin haɗama ta dukiya, zargin neman girma. Duk al'ummar da Allah ya jarabce su da haɗamar dukiya, al'ummar da Allah ya jarabce su da haɗamar neman girma, sai na zama shugaban kaza, ni ma ni ne babba, to wannan al'umma da wuya su ƙulla alheri. Allah muke roƙo da ya tsare mu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajin Allah, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ba mai iya batar da shi, wanda ko Allah ta'ala ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya bisa cancanta sai dai Allah. Lallai manzonsa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi bagiransa da kyautatawa har izuwa tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa lalle mutane gaba ɗayansu yuhibbuna almal, kowa yana son dukiya, kowa yana son kuɗi. Da ka gama Fulatani cikin daji ana ruwan sama, ruwa na dukan shi, ga shanu a gabansa, dukiya ce da yake so yake tattalinta. Za ka ga wani direba ana ruwa yana tuƙin mota, dukiya ce yake nema. Wani ɗan kasuwa ana ruwa yana aiki. Idan ka ga mutane wurin neman dukiya, to ka san wannan dukiya da suke nema tana da mahimmanci a wurinsu. Wannan yana daga cikin hikimar da ya sa Musulunci ya tsananta akan hukunta waɗanda suka karɓe wasu dukiya. Don me? Saboda ɗan adam yana wahala kafin ya samu dukiya. Ɗan adam yakan jigatu kafin ya tara dukiya. Rana ɗaya ka zo ka ce za ka raba shi da wannan dukiya, magana ce ba ai kankanuwa ba tsakaninku, magana ce mai girma. Don haka idan baka san dalilin da ya sa Allah ya ce a guntule wa ɓarawo hannu ba, to malam sai ka koma da kanka ka je ka duba yadda mutum yake wahala kafin ya tara dukiya. Ka duba bakanike, wani ma sai ya sai da ransa kafin ya samu dukiya, sai ya sai da rai sai ya samu mai dukiya. Da yawa a garin nan na sha 10n dare, 11n dare in bi ta gareji in ji ana kira Kaduna, Kano. Daga nan 11 ana ma wani lodi, ya haƙura da bacci zai bugi hanya, yana neman me? Yana neman dukiya. To kenan dai ɗan adam, mutane da kake gani, kowa yana son dukiya. Allah ta'ala yana faɗi cikin Alƙur'ani, Suratul Fajiri, ya ce wa tuhibbunal mala hubban jamman. Kuna son kuɗi, kuna son dukiya wani irin so na tarawa, kuna son ku ga kun tara dukiya. Wato Allah shi ya san mutum, kai ka san da kai ake. Allah ce kuna son dukiya so irin na tarawa, ba nema kuke kaɗai na ku ci abinci ba, a'a, so kuke ku samu abin da ya fi abinci don ku tara, a ce na fi kowa kuɗi. Na dai san ƙila yanzu ba wanda ake maganan masu kuɗi a duniya a dai nan Najeriya ko Afirka irin su Dangote, amma na ga Dangote ƙara buɗe neman kuɗi yake, ya daina nema. Allah ya ce kuna son kuɗi, kuna son dukiya so irin na tarawa. Wa tuhibbuna mala hubban jamman, irin so na tarawa. A wata ayar Allah yana faɗin halin mutum, ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. A wajen son tara dukiya, mutum yana da tsananin son tara dukiya. Alkhair a nan da aka ce wa innahu li hubbil khairi, ai wa innahu li hubbil mal. Mutum wajen son kuɗi, son ya tara dukiya, yana da tsananin son tara dukiya. Ba mutumin da baya son kuɗi mala, ɗan siyasa ne ko malamin addini ne ko jami'in tsaro ne.
Kai, duk wanda ka sani ba wanda baya son dukiya. Sai dai tambaya, ta wace hanya ka samu dukiyarka? Da ina da ina ka shiga? Da me da me ka kulla ka tara ɗan abin da ka tara? Ni ba ni nake son wannan amsa ba. Wannan amsa za ka bada ta ne a filin alkiyama a gaban Allah. To kaji, sannan kai da kake neman kuɗi ba dare ba rana, don me kake neman kuɗin? Kana neman kuɗinka ne don ka taimaki addini, ka bautawa Allah, ko kana neman kuɗi ne don ka yi sharholi yadda kake so? Duk wannan amsa ba ni za ka ba ba, akwai inda za a tambaye ka. Ka dai shirya kawai. Shawara ta gare ka, ka shirya. Wanda yake neman ilimi, don me kake neman ilimi? Don kai ma a nuna ka a ce maka malami, ko a nuna ka a ce ka iya? Duk wannan amsa kowa zai bada ta gaban Allah. Shi mutum, al'insan bi fitratihi, ɗabi'a ta ɗan adam da yadda Allah ya halicci mutum, Allah ya halicci mutum ne yuhibbul mal. Duk yadda za ka yi da mutum yana son dukiya. Duk yadda za ka yi da mutum yana son dukiya. Shi yasa za ka ga wuri ɗan kaɗan ya gagare mu ginawa, kowa ya kama bakin aljihun shi ya riƙe dam. Idan aka ce a kawo taimakon addini, sai mutum ya duba 'yan dubu-dubu, sai ya ƙara kwantar da su da kyau, su zauna da kyau. Isake duba 'yan 500-500, isake kwantar da su da kyau. Ƙarshe sai ya dire kan 'yan 20-20 ko 'yan 50-50. Saboda me? Baya son su fita. Allah ta'ala ya san halinmu domin shi ya halice mu. Cikin Suratu Ali Imran, Allah ta'ala ce: zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin. Allah ya ce mun ƙawata wa mutane son mata. Kai, ba mutumin da baya son mata, kowane ne shi, sai dai bai da lafiya. Haka nan ma son 'ya'ya, kar wani ya ce shi baya son 'ya'ya, kowa yana son 'ya'ya. Wal qanatirul muqantara, da abin da kuke tarawa na zinari da azurfa. Kai, mutane na son zinari. Min zahabi wal fidda, tarin dukiya na zinari da azurfa. Sai dai addinin Musulunci la yuridu an yastamira al insanu fi hubbi hadha al mali. Musulunci baya son mutum ya ci gaba da son kuɗi. A ba son ka ci gaba da son kuɗi. Wal istislamu lahu, da miƙa masa wuya, ya zama kuɗi sai yadda kuɗi yayi da kai, ba yadda kai da shi ba. Musulunci baya son ka tara kuɗin da sai yadda suka yi da kai, ba yadda kai kai da su ba. Kaga na hadari ne. Idan ya zama da dukiyarka sai yadda ta yi da kai, ba yadda kai da ita ba, to an samu matsala. Yana da wahala mutum ya tsira a duniya, bare kuma lahira. Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Don haka Musulunci baya son mutum ya miƙa wuya ga dukiya, ga neman duniya. Wannan yana da tasiri a wajen son wasu abubuwan da ake so ka so su fiye da dukiya. Ba a hana ka kaso dukiya ba, sai dai akwai wasu abubuwa a musulunce da ake so ka so abubuwan nan fiye da dukiya. Ka tambaya ka ce kamar me? A babin misali, kamar me? Akwai abubuwa da dama sun fi dukiya muhimmanci. Wa arqa min mal, sun fi dukiya ɗaukaka. Kai, waɗannan abubuwa, wa abqa min mal, sun fi dukiya dawwama. Allah ya faɗa mana cikin Suratul Kahfi aya ta 46, ya ce almalu wal banun. Allah ya baka dukiya kuma Allah ya baka ‘ya'ya, shine zinatul hayatid duniya. Iya kwalliyar duniya ya ƙare abubuwa guda biyun nan. A ce kai, wani Allah ya bashi ‘ya'ya, wani Allah ya bashi dukiya, iya kwalliyar duniya kenan. Sai dai wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika. Wani aikin da ka kulla na sallah ko azumi ko sadaka ko zumunci wanda zai rage kana samun ladarsa a lahira ya maka amfani, Allah ta'ala ce khairun inda rabbika, shi ya fi alheri a wurin Ubangijinka. Ashe kaga wannan shine ya fi me? Ya fi tara dukiya. Me ake faɗa mana a wannan aya? Sallah ta fi dukiya, azumi ya fi dukiya, ibada da za ka yi da duk wani abin da za ka yi ya fi ka mai da hankali akan neman dukiya. Allah ya gyara zuciyarmu. Addinin Musulunci la yantazi'u min al-insani hubbal mal. Ba wai Musulunci yana so ya fincike wa mutum son kuɗi ba gaba ɗaya, ya hana shi neman kuɗi. A'a, sai dai Abin da ake so, wato ya kasance Allah da manzon Allah su ka fi so fiye da dukiya. Wannan shine kawai abin da musulunci ke nema a wurinka. Ka nemi kuɗi ka fi Dangote. Me sunan wani? An ce akwai wani bature shi ma can mai kuɗin, wasu ban riƙe sunansu ba. Wani bature an ce ya fi kowa kuɗi shi kuma, ta ikon Allah. Ka yi ƙoƙari ka fi shi. Kai duk wanda ka sani yana da dukiya, ka yi ƙoƙari ka fi shi, ba ka yi laifi ba. Amma kar ka bari yadda kake neman duniya ya fi yadda kake neman lahira. Wannan shine abin da ake so a wurinka. Ya zamana tattalin da kake wa lahira ya fi tattalin da kake wa duniya. Irin neman da kake wa gidan lahira ya fi neman da kake wa gidan duniya. Wannan shine karatun da ake so ka fahimta. Allah ta'ala ya sa mu fahimta. Allah ta'ala yana faɗi a cikin Suratul Tauba, ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, ya ce: "Ƙul", ka gaya musu ya kai Muhammad, "in kana aba'ukum", idan iyayenku kuka fi so fiye da Allah da manzan Allah, wa abana'ukum, ko ‘'ya'yanku kuka fi so fiye da Allah da manzan Allah, wa ikhwanukum, ko ‘'yan uwanku kuka fi so fiye da Allah da manzan Allah, wa azwajukum, ko matanku kuka fi so akan Allah da manzon Allah, wa ashiratukum, ko a'a kun fi ƙaunar danginku fiye da Allah da manzon Allah, wa amwalun iktaraftumuha, da dukiyar da kuka tattara ita kuka fi so fiye da Allah da manzon Allah, wa tijaratun, da wani ɗan kasuwanci naku da kuka ƙulla, takshawna kasadaha, kuke tsoron kada ya rushe, ya zama na cewa waɗannan abubuwa kuka fi so fiye da Allah da manzansa, wa masakinu tardaunaha, da 'yan ɗaiɗaikun gidajen da kuka gina kuka ga cewa ai ni'ima ta kai maku, ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, wannan kuka fi so fiye da Allah da manzon Allah, wa jihadin fi sabilihi, da kuma jihadi saboda Allah. Sai Allah ce: "Fatarabbasu", to ku je ku shiga gidajen, ku zauna da matan, ku ji daɗin kuɗin. Fatarabbasu, ku je ku jira, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har sai Allah ya zo da al'amarinsa. Ana nan wata rana ɗan gidajen da ka tara, ɗan motocin da ka tara, ɗan ƙwandalolin da ka tara, ana nan mala'ikan mutuwa ya zo. Ba ni sai gobe, ce a'a, in na zo ba na ba da bashi sai an tafi. Kana ji kana gani ya gaba da kai. Hajiya ta aura wani, ta kawo shi, ta kwanta da shi a gadonka. Nawa aka yi? Ai ba zai kirgu ba. Kuma aure ne, ya more dukiya fiye da kai, ya more dukiya kuma ya more hajiya. Nawa aka yi? Ana gaya wa mutane su yi wa kansu tattali. Ƙarshe ana neman taimakon masallaci, da wuya hajiyar ta sa maka, ta manta da kai. Duniya sabuwa, sabon miji, tsoho ya gaba. Nawa aka yi? Ashe wata rana, ina jin Sayyidina Aliyu ne, Allah ƙara masa yadda, da ya je kabari ya ce: "Ya ku mutanen kabari, menene labarin lahira? Ku ban labarin lahira, me ake ciki, me ke gudana cikin kaburbura?" Babu wanda ya iya magana. Kabarin gaba ɗaya ka shiru, ba wanda ya iya magana. Ya ce: "To bari ni in fara da baku labarin duniya. Gidajen da kuka gina manya-manya, wasu ne a gidajen yanzu suna more gidajen. Matanku, wanne sa kad tazawwajna bi ghairikum, matanku sun aure wasu mazaje, an ci gaba da cin duniya. Kukan sati ɗaya ya wuce, an gama, dukiyar ta koma wajen wasu. Abinda kuka tara, 'ya'yanku sun gaje, sun ci gaba da cin duniya. Matanku an aure, gidajenku an zauna a kai, duk abin da ka sani." A wannan gari Abuja, in na je aikin rabon gado, na ga mutane suna rigima akan dukiyar da wani ya tara ya ƙetare ya batta. Ku kawai kun same ta ne kusan ka ce a banza, za a raba muku, amma kuna faɗa. Abin sai ban mamaki. Ashe waɗannan mutanen ba su wa'astu ba. Wanda bai wa'astu da wani ba, shi ko za a wa'astu da shi. Duk wanda bai wa'astu da wani ba, shi kuwa za a wa'astu da shi. Aiko dukiyar duk daɗinta ai a wajenka ba ta kai wajen wanda ya tara ta ba. Shi ya san lungu, Da saƙo da aikin da ya yi da ƙulle-ƙullen da ya tara dukiyar, yanzu ya tsallake, ya ƙetare, ya batta. Kun same ta ne arha, za a raba maku, amma kuma kuna da lokacin faɗa. Kai, wani ma yana ganin idan ka ce na kaza mai da ka kaso na kaza, sai ga kama gaba da malam mai rabon gado, yana ga shi ne bai bashi ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Ya ku yan uwa, dukiya tana da daɗi. Haka Annabi ya siffanta dukiya, ya ce inna hazal mal, kun ga dukiya wani al'amari ne, hulwatun khadira, abu ne mai zaƙi, abu ne wanda yake kore shar. Dukiya tana da daɗi. Sai ce amma Allah zai jarabce ku a ciki. Fa yanzura kaifa ta'malun, Allah zai duba ya ga idan ya ba ku dukiya za ku yi. Idan aka ce taimakon masallaci za ku bayar, idan za a taimaki makaranta za ku yi, in za a taimaki da'awa za ku yi, idan an mutu an bar marayu za ku yi, za ku samma 'yan uwa da dangi, za ku taimaki 'ya'yanku, za ku yi abin da Allah ya sa ku. Fa yanzura kaifa ta'malun, Allah zai ga yadda za ku yi. Dukiya, dukiya mai daɗi. Idan ka koma wajen nuna wa 'ya'ya soyayya fiye da yadda ake son Allah, wannan gaba tana daga cikin bala'in da ta same mu. A yau mafi yawan iyaye sun koma suna bautar 'ya'ya. Abinda ɗa yake so shi za a yi masa, ba a son a ɓata masa rai. Idan tsarin Allah ya ci karo da tsarin yaro, sai a aje tsarin Allah a ɗauki tsarin yaro, saboda uba yana son ɗan, baya son saba masa, baya son ya saba wa ɗansa. Musamman masu irin wannan hali sun fi yawa cikin 'yan boko. Ina faɗa mana wannan, mafi yawa sun fi yawa cikin 'yan boko wayanda suke da'awar ilimin zamani. Za ka ga 'ya'yansu sun koma tamkar su ne uwayensu. Abin da ɗa yake so shi za a yi, maimakon abin da uba yake so shi za a yi. Mafi yawan gidajen 'yan boko, mafi yawa ba duka ba, 'ya'yansu kan zama musiba gare su. Wasu ma dalilin 'ya'yan kasu wahala, su suke cusa kansu wahala ta har abada. Mutum zai saci dukiyar al'umma itara wa 'ya'yansa, ya je ya shiga wuta ya sha azaba ta har abada, shi kuma wannan yaron ya sha daɗi na ɗan wani lokaci. Musamman 'yan boko. Wannan muna faɗa mana ne ba don musguna ma wani ba, don mu gane haɗarin da muke ciki, mu yi ƙoƙari mu kuɓuta. Mafi yawa ƙasar ba tana hannun 'yan boko ba ne. Ka je yanayin gidajensu, ka ga yadda ake ma yaro, ka ga yadda ake tarerayen yaro. Wallahi abin da ke zuwa zuciyata, yadda wannan uba ke son wannan ɗa, inda Allah yake so haka da ya tsallake. Yadda wannan uba yake tarairaya wannan yaro, inda dokokin Allah yake tarairaya haka da ya tsallake. To amma da yake shi Allah, idan ka ƙi mashi biyayya, wallahi yana iya maida ka kana biyayya ga karanka, karen gidanka. Wallahi mai sauƙi a wurin Allah. Allah ya ce ka bari, ka ƙi bari. Allah ya ce ka yi, ka ƙi, sai ya haɗa ka da ɗanka, sai ɗan ya ce baba ban son kaza, ban cin kaza, kuma ka ce an bari. Nawa aka yi? Mutum nawa ne aka nemi taimakon masallaci bai bayar ba, amma ya aika babban hotel a siyo wa kare abinci, saboda Allah ya jarabta da karen. Wani kuma kyanwa, wani kare, wani kyanwa, ita mai wahala. Ba dangin iya bani ba, kai dai baka cewa kare dangin ka ne, ya ko ba haka ba? Amma Allah ya so ya jarabce ka da wannan karen, kai ta mishi wahala. Wani kuma idan Allah ya so sai ya jarabce shi da mace. Shi ma wannan abin da ya shafi ɓangaren mata, malam, ba mai wahala da mata irin 'yan boko. To kaji wata mata ce da kishiyar ciki gara kishiyar waje. Haka zaka ji tana faɗi, da kishiyar ciki da a kawo mata kishiya gara ya bi matan titi. Ta yadda mijinta ya halaka ya shiga wuta akan ya kawo mata wata su raba kuɗi. Mafi yawan matanmu suna ganin za mu mutu mu bar musu kuɗi. Wasu ko da yawa sun mutu sun bar mazansu, ba a san iyaka ba. Allah gyara zuciyarmu. Muna faɗa mana wannan magana ɓaro-ɓaro don ta yi tasiri a zuciyarmu, mu san abin da ke tunkaranmu. To kaji, son 'ya'ya, son dukiya, son mata, idan waɗannan abubuwa kuka fi so fiye da Allah, to.
Ku je ku yi yadda kuke so, ku jira al'amarin Allah. Allah ta'ala ya tsare mu. Don haka Alƙur'ani ya tsawata wa muminai masu imani akan shagalta da dukiya da shagalta da 'ya'ya. Shagalta da dukiya, mutum ya shagaltu da shanunsa, ko ya shagaltu da gonarsa, ko ya shagaltu da kamfaninsa, ko ya shagaltu da ɗan akawun ɗinsa da 'yan kwandololinsa, ko hankalinsa ya koma kan 'ya'ya, su yake kashe wa miliyoyi. To kaji, a garin na fa akwai makarantar da ake biyan miliyan 1. Yaro ƙarami bai da wayau ana biyan naira miliyan 1 saboda koya masa karatun boko. Naira miliyan a wannan garin, a nan Abuja, naira miliyan. Sama da shekara 10 akwai wanda na san 'ya'yansa a sakandare suna biyan naira miliyan ɗaya ɗaya da wani abu. Ni yake gaya mu wannan, zai je ya biya. Yanzu wannan yana da wahala a kai mai masallacin ƙauye gina, yana da wahala, naira miliyan. To kaji, kuma yaran su ƙare dai a je dai a dawo, to dai ba wani abin da ake magana za a samu ba, ko ba haka ba? Eh, duk yaranmu da suka yi karatun sakandare a makarantun gwamnati sun fita da sakamako mai hasken da ko ina za shiga da shi. In dai sakamako ke sa a cancanci wani abu, sun samu fiye da ma abin da ake tsammani, kuma a makarantar gwamnatin suka yi. Kuma kai da baka samu makarantar miliyan 1 ba, kai makarantar gwamnati a garinku da LEA, baka zama abin da ka zama ba. Abin ya koma gasa a nan Abuja. Ni ai yaro na ya wuce makaranta kaza, ni diyata ta wuce ta makaranta kaza. Kai wani ma idan al'amari ya kai lamari sai i ketara da ita cikin Turawa, ya ɗauka idan ka musu su ɗora ta ka abin su ɗora ta kai. Ya mace, Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ƴan uwa, kada mu shagaltu da dukiya da yaya, domin waɗannan abubuwa su ne hammun duniya. Duk wani baƙin cikin da zaka fuskanta a duniya, to dukiyarka da 'ya'yanka shine tushe, shine source na baƙin cikinka a nan duniya. Allah ta'ala ya ce: "Inna ma amwalukum wa auladukum fitna." Allah ya ce 'ya'yanku, dukiyarku da 'ya'yanku, Allah ya ce fitina ce, jarabawa ce. Ku kau da kai daga dukiya, ku kau da kai daga 'ya'ya. Wallahu indahu ajrun azim. A wajen Allah akwai lada mai girman gaske. ‘Ya'ya wallahi fitina ce jama'a. Wannan baya da lafiya, ka yi wahala, wancan ya yi tuntuɓe. Kai da za ka zauna a ɗaki ɗanka ya ƙwalla ƙara, sai ka ji ƙarar nan a zuciyarka, saboda yadda Allah ya sa maka sanda haka yake. Amma Allah ya ce ka kau da kai a wasu lokuta, ka mai da hankali wurin gyaran lahira. Wallahu indahu ajrun azim. Kada ɗan nan ya hana ka neman mai, wato neman lahirarka. Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. A wata aya Allah ya ce: ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada ku bari 'ya'yanku da dukiyoyinku su shagaltar da ku daga ambaton Allah. Kada ka bari 'ya'ya da dukiya su raba ka da Allah. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Wanda ya aikata haka, ya shagaltu da 'ya'ya, ya shagaltu da dukiya, wannan su ne masu asara. Allah ka sa ba ma cikin su. Allah ka sa ba ma cikin masu asara. Duk mutumin da ya fifita abin da ke wurin Allah a wannan duniya, ya fifita wato abin da ke nan duniya fiye da abin da ke wurin Allah, mutumin da ya fifita ‘ya'ya da dukiya da mata akan abin da ke wurin Allah, wannan ya fifita abin da yake ƙarami akan abin da yake babba, ya fifita abin da yake ƙarewa akan wanda yake dawwama. Allah ta'ala ya ce: ma indakum yanfadu. Allah ce duk abin da ke hannunku zai ƙare. Ma indakum yanfadu, duk abin da ke hannunku za a wayi gari wata ran ya ƙare. Wa ma inda Allahi baqin, abin da ke wurin Allah baya ƙarewa, ba da za a ce ba shi. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Wata rana manzon mu Annabi Muhammad ya aiki wani ɗalibinsa a ƙasar Yaman wanda ake ce masa Mu'azu ɗan Jabal. Mu'azu ɗan Jabal yana da shekara 18, a wata riwaya 19, kai ka ɗauka ya ma shekara 20, amma ya samu tarbiyya a makarantar manzon Allah. Sai Annabi ya tura shi ƙasar Yaman da mukamai guda uku.
Mu'azu ɗan Jabal, kai ne gwamnan Yaman a madadina, kai ne alƙali kuma kai ne limami. Shi ne alƙalin ƙasar, shi ne limamin ƙasar, shi ne malamin ƙasar, kuma shi zai riƙe ƙasar a madadin manzan Allah. Annabi ya masa wasiya. Daga cikin abin da annabi ya gaya mai, ya ce: iyaka wa tana'um, ka shedinka da shimfiɗa jin daɗi, a shimfiɗa jin daɗi. Wallahi malam, wani ya kai ni garin nan, na shiga bayi, yana gini, na shiga bayi, sai da ya gaya min nan bayi ne. Wallahi jama'a, bayi, sai da ya ce min nan fa bayi ne, bayi. Idan fa ka mutu, darajar wanka a bayin nan baka samu. Amma a mutunta ka, amma wanka a wurin da wuya matarka ta yadda. Gareji za a kai ka, nawa aka yi? Akwai wanda in an kawo gawansa ba ta wuce gareji. Ya ce iyaka wata na'um. Annabi ya ce wa almajirinsa, ka shedinka da shimfiɗa jin daɗi, abincinka na jin daɗi, komi naka na jin daɗi. Annabi ya ce ka shedinka da wannan, fa inna ibadallahi, bayin Allah na ƙwarai, laisu bil mutana'imin, ba mutane ba ne da suke shimfiɗa wa kansu jin daɗi. Malam, abin da ba zai ɗore ba gara kada fara. Abin da ba zai ɗore ba, idan mata kake takama, kana haura 60, matar tana zo ka yi kana a'a, saboda ka riga ka tafi. Ashe ba zai ɗore ba, ba zai ɗore ba. Abinci ba ana baka kana a'a, ana gana ma haƙori ya mutu, haƙori ya mutu, sannan kitse ya taru, ka ci nama ka shiga uku, saboda daɗi ne da bai ɗorewa. Ka kwanta a gado ka ce nan ciwo yake, a sa fulo a ɗan ɗago ni, can ma a sake ɗago ni. Kai malam, ba inda zai karɓe ka sai kabari. Ashe inda ka san shi ne tabbas, shi ya kamata ka shirya mawa, ba inda kai kake kallo ba. Jin daɗin duniya bai wuce shekara 40, 50, duk sauran kame kame ne. Yau a duba siga ya hau, an jima a duba gishiri ya sako, an jima a duba jini, haka dai za a yi ta yi. Shi yasa Allah ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ce mun halicci mutum cikin wahala. Duk rayuwar nan ba abin da ke cikin ta sai wahala. Amma wanda bai gane ba, ita ɗirkawa gida kuɗi, ita ɗirkawa gida kuɗi, ya sai wata irin mota, ya sai irin wannan, bai aja komi a lahira ba. Sai radda ya je lahira sai ya gane shine afqarul fuqara'i, mafi talaucin matalauta, wanda bai aiko komi ba. Saboda me? Ana ba shi labarin lahira yana gani wasa ne. Shi yasa Allah bai ɓoye maka ba, ya ce alhakumut takasur, alfahari da yawan son tara dukiya, Allah ce shi halakar da ku. Ana nan kuna tafiya 50, 40, 60, 70, hatta zurtumul maqabir. Wata rana kuka ziyarci makabarta, ziyarar da ba dawowa. Kalla saufa ta'lamun, thumma kalla saufa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin latarawunna al-jahim, thumma latarawunnaha ayna al-yaqin, thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Akwai tambaya. Don haka ‘yan uwa mu gyara. Nan annabi ne yake wa almajirinsa wasiya, iyaka wa tana'um fa inna ibadallahi laisu bil mutana'imin. Kai kuma ɗan duniya, in annabi za ka yi wa gyara, to zai ka yi annabi gyara. Ai ba hana ko Allah ya ce ka ci rabanka, rabon da kake ci a ƙirga a ga miliyan 50 da ka zuba a gidan nan, ka tura 25 lahira. Ashe ƙarya kake, kai ma ka san ƙarya kake, ba abin da ka aika. Me yasa mutum zai yaudari kansa da kansa, kuma ya yaudari wasu, ya ɗora su akan keken ɓera, akan ƙarya? Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka da yawa son duniya takan kai bawa ya kai yana cin haram. Kai yau ma an koma alhalalu ma halla biyadi, halal kawai, duk abin da ya faɗo hannuna sunan shi mai halal. Haka aka koma. Kuma wajen cin haram, kai ni dai ban san ɓangaren da bai cin haram ba, ko direct na yaran naku ko indirect. Cin haram a yi da shi zai zo aiki ƙarfe 8, ka gan shi can 11 ya zo yana yan noke-noke, kuɗin awa 2 nan za ka yi bayani.
Za ka yi bayani duk ƙaryar da ka iya ka shirya ta a ranar ka ga za ta fi da kai. Irin son dukiya da neman girma, son dukiya da neman girma. Daga ƙarshe Allah ya ce tilka darul akhira, kun ga gidan lahira, naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ya ce gidan lahira waɗanda kaɗai za mu ba gidajen lahira na aljanna, waɗanda ba sa neman girma, waɗanda ba sa neman danna mutane su ɗaga kansu, sannan ba sa neman yaɗa ɓanna. Idan kana ciki, Allah ya taimake ka. In baka ciki, ka yi ƙoƙari ka shiga. Ɓangaren abin da ya shafi neman girma, wannan ya shafi ɓangaren ɗaliban ilimi. Ɗaliban ilimi, ya ku ɗaliban ilimi, ya ku ɗalibai, wallahi mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Yanzu kowa zai fito shi ma malam ne. Ɗan ƙaramin yaro ya fito yana zagin mutane, wane jahili ne, wane wawa ne, wane ma na gano bai iya karatu ba. Wani ma ya zagi malamin ubansa, he bai iya karatu ba. Duka waɗanda suka karantar da mu karatun allo, suka nuna mana baƙi, yau an bi su an zage su tas. Waɗannan malaman allo, in dai ka shekara 30 zuwa da 5, ƙarshe ka yi karatu a hannunsu. To kaji, ƙila ma wani kai karatun a hannunsa, izalar da kake takama ba a ma ƙirƙiro ta ba lokacin kai karatu a wurinsa, da shi ne malam ɗin. Babanka ya yadda bai iya ba, shi yasa ya kai ka wurin shi, kuma kai kana jahilinka aka kai ka gabansa. Ima alifin ba'un, menene abin nan karatun allo? Ba sun yara karatun allo, ya ɗiga ma baki, yi ma addu'a Allah ya maka albarka, ka kai inda ka kai, ka je ƙasar da ka je ka samo ɗan kwalin da ka samo ka dawo. Yau kuma ka gano jahili ne, wawa ne, ɗan bid'a ne. Allahu akbar, ka ji sakarai. Duk neman girma ke jawo wannan. Ba ka bari ya mutu ka girma. Wani yana gama karatunsa so yake ikori malaminsa a mimbari ko ikori malaminsa a kujerar malinta ya hau. Annabi ya ce wanda ya nemi ilimi don abu uku, Allah zai shiga da shi wuta. Wanda ya nemi ilimi don ya malamai alfahari, da wanda ya nemi ilimi don ya wautar da wawaye ko ya janyo wa kanshi mutane. Wannan ba haɗari ba ne gare mu? Don haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye saboda hadari. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila salatikum yarhamukumur rahman.